Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ci gaba da mana jagora. Mata iyayen gida, idan ba ku ba gida, in kun yawa gida ya gyaru. Kamar yadda muka sha bayani dai akan abubuwan da muke gaya muku na gida wanda ake amfani da su kuma ake samun waraka. Kar ki je a miki surgery, kar ki je a hura miki jiki, kar ki je a hura miki nono da duwawu, wai ke sai kin zama masu wannan abin. Ki yi haƙuri a matsayinki na halittar da Allah ya yi miki, haka Allah yake son ganinki, kuma sannan shi wanda ya aure ki a haka ya ganki kuma yake son ki. Mun sha bayani cewa ɗabi'a ta ɗan adam, yadda Allah ya halicce ka, babu yadda za a yi ka yi ƙoƙarin sai ka canza ta. Amma idan ya zamanto daga baya ne rashin lafiya ko kin sa kanki a tunani ko tashin hankali, to sai ya zamanto waɗannan gurare suka tafi, suka zagwanye, suka tafi, to shine ake magana za ki iya yin amfani da wasu abubuwan da za su dawo miki da martaba. Sabon magani ne na ƙara hips, wato dawo da martabar mazannai na mace, wanda idan kika ci gaba da yin wannan sai dai ki gaya ma wasu, ba dai kamar mu yanzu da muka gaya miki ba. Abubuwa ne waɗanda ga sunan su ma masu arhaba, masu tsada ba, wanda za ki haɗa ki riƙa yin jus ɗinsu kina sha, da kuma wani ganye da za ki riƙa haɗa shi da kayan miya kina ci. Waɗannan wasu ababe ne. Da farko zogale ake samu, ya dafa zogale yadda muka san zogale, ɗanyen zogale aka dafa shi, sai a riƙa sa masa tumatir da albasa da sauran, a yi kwaɗan shi da ƙuli, sai ya zamanto kina cin shi kowane lokaci. Wannan zogale dai da ke gani, abinci magani, ki kwaɗanta zogale ki riƙa ci. Daga bisani wannan kuma su kuma kayayyakin already kin riga kin haɗa su, kin markaɗa su. Su ne akwai abarba, akwai ayaba, akwai gwanda, akwai kankana. Waɗannan abubuwa su za ki samu daidai gwargwado, sai ki blending ɗinsu, ki markaɗa su su zamo kamar wani kunu. In kin gama markaɗa su, sai ki samu zuma kamar cokali 2 babba, sai ki haɗa. Kina gama cinye zogale sai ki riƙa shan wannan. In Allah ya yarda ki riƙa yin wannan kullum, ki kwana 30, wata ɗaya kenan, wallahi za ki mamaki cikin yarda Allah. Ba wani abu mai wahala ba. Kwaɗan zogale dai kowa ya san yadda ake kwaɗanta zogale, a dafa zogale a sa kayan abin nan a ci. Wannan shine. Muna fata kuma za a gwada. Idan kuma kin gwada kin ga yayi, sai ki sanar da al'ummar annabi duk inda suke, ki sanar da 'ya'yanki da 'yan uwanki, musamman abokiyar zamanki, kishiyarki. Muna fatan hakan zai faru. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.